Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ta 2023. Mu so mu bayyana muku labarin namu cewa da a yau ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya wata ganawa tare da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin addinin Musulunci da na Kirista. Sun tattauna akan mahimman batutuwa kamar yadda za ku gani. Daga nashi waje, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a ziyarar da ya kai a ƙasar Saudi Arabia ya halarci wani zaman taro da ya gudana a birnin Riyadh na ƙasar ta Saudiya. Taron da ya haɗa shugabannin ƙasashen Afirka da na Saudiya a ƙarƙashin jagorancin Sarki Salman bin Abdulaziz. Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Lalle hulɗa tsakanin Saudiya da ƙasashen Afirka ta hau turba mai kyau a yau, kamar yadda wannan taro na bana ke ƙara tabbatarwa. Ganin irin yadda shugabannin ƙasashen Afirka da gwamnatocinsu suka karɓi wannan kira na wannan taro da ya gudana a birnin Riyadh. Daga cikinsu akwai Firaminista, shugaban gwamnatin ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasar Saudiya tana taka rawar gani sosai a cikin hulɗar ƙasashen duniya dangance da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasashen, tare da fafatakar shayo kan matsalolin faɗace-faɗace da na ta'addanci bisa ƙoƙarin ƙarfafa jami'an tsaro da matakan tsaro a cikin waɗannan ƙasashe na nahiyar Afirka. A taƙaice dai, wannan taro na bana na cike da gurin ƙara ƙaimin cuɗanyar juna tsakanin Saudiya da kuma ƙasashen na Afirka, hasali ma dangance da sha'anin tattalin arziki da samar da wadataccen makamashi da buɗe hannayen jari. Firaministan ƙasar Saudiya, Yarima mai jiran gado Ben Salman, a cikin jawabinsa na buɗe wannan zaman taro ya zana manya-manyan gurorin da taron ke ƙoƙarin cimma, tare da yin bayani akan tsarin da Saudiya ke ƙoƙarin shimfiɗawa saboda samar da hanyoyi waɗanda za su taimaka ma ƙasashen nahiyar Afirka da kuma ita kanta Saudiya ɗin wajen bunƙasa tattalin arzikinsu da kyautata halin rayuwar al'ummominsu tare. A taron dai an saurari jawabai da dama, daga cikinsu akwai jawabin Firaminista, shugaban gwamnatin Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya fashin baki sosai akan halin da ƙasar mu Nijar take ciki na fafatakar tabbatar da cikakken 'yancinta tare da girka ingantaccen tsarin mulki na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani sosai akan maƙarƙashiyar da waɗansu ƙasashe na duniya ke kan ƙulla ma ƙasar mu Nijar, kamar misalin takunkuman da sai dai yawo ta kakaba ma ƙasar tamu. Amma duk da haka, Firaminista ya ce ƙasar Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ballantana ma a ce ta kasa rabukawa domin neman 'yancinta. Firaminista ya ce al'ummar Nijar a tsaye suke tsayin daka domin ƙwato haƙoƙinsu da kuma tabbatar da cikakken 'yancinsu a huskar duniya. Duk wannan danniya da kuma mugun nuhi da ƙasashen Turawa ke ƙoƙarin yi wa Nijar sun biyo ne bayan ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasar mu taskokin arziki masu yawa. Suna gudanar da wannan mummunan niyyar tasu ne tare da ban hannun waɗansu daga cikin makwabtanmu, 'yan uwanmu, danginmu da ke cikin ƙungiyar nan ta sai da yawo, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. Firaministan ya ci gaba da cewa wannan arziki dai da Allah ya hore ma Nijar, a yau muna ƙoƙarin mu hiddo shi ne da mu da duk ƙasashen duniya masu kyakkyawar niyya waɗanda ke son a dama da su a cikin hada-hada ta kasuwanci a cikin tsanaki ba ta zalunci ba. Ya ce shi yasa a wannan taro muke yin wannan tayi zuwa gare ku domin ku zo da mu da ku mu dukufa ga aiki saboda haƙo da wannan arziki da kuma ƙoƙarin sarrafa shi ta yadda za mu bunƙasa tattalin arzikin ƙasashenmu kuma mu kyautata halin rayuwar al'ummominmu tare, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine. A ƙarshen jawabin nasa dai, Firaminista ya taɓo sha'anin tsaro da kuma irin fafatakar da ƙasar Nijar da ƙasar Mali da Burkina Faso ke yi saboda kare lahiyar al'ummominsu da kuma kare martabar ƙasashen baki ɗaya. A daidai wannan gabar, Firaminista ya kai gaisuwa ta musamman ga ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da ma ƙasar Togo, waɗanda suka taimaka ma Nijar domin a samu a shigo da abinci da kuma magunguna a lokacin da Nijar ɗin take fuskantar waɗannan matsaloli na takunkuman da sai dai yawo ta kakaba mata. Ya ce waɗannan ƙasashe kai sun nuna ɗiyauci, dattako da kuma zumunci ga Nijar, saboda haka a yau yana jinjina musu da sunan al'ummar Nijar baki ɗaya, kuma yana fatan nan ba da daɗewa ba sauran ƙasashen na sai dai yawo za su gane su fahimci Inda Nijar ta sa gaba, kuma su yi ƙoƙari su zo a dama da su a zamna lafiya, kuma a bunƙasa tattalin arziki, a kyautata halin rayuwar al'ummomin yankin Sahel gabaki ɗaya tare da su.
Gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP ta gayyaci ƙungiyar likitoci domin gabatar musu da manufar tattara waɗannan kuɗaɗen da aka tambayi 'yan ƙasa. Dr. Tankara Abdullahi, shugaban ƙungiyar ta likitoci ta ƙasa, ya yi ƙarin bayani a kai.
Sun gaya mana kuɗin nan ya yi wata guda da sun ka fara, yanzu sun kai wajen 2 miliyar da sun ka samu, amma har yanzu da kingi ana sun yi convoquer mu don mu gaya ma duk singin doktororinmu, mu gaya musu, mu kai musu labari da ana son su katar su. Sai an ka ce zancen ƙasa ne, yana dibin duk 'yan ƙasa. Don insha Allah duk abin da aka gaya mana yau, duk projet objectif ne sun ka gaya mana, insha Allah muna kai information wajen abokanmu. Kuma sun gaya mana kuɗin nan an tara su ba a taya aji su ba ne wani ya canye, a'a, kuɗi ne dama an tsara da kyawu, kuɗi ne duk inda za su shiga an sani, kuɗi ne da dan a taimaki ƙasa ce, dan a taimaki shugabanninmu da suke nan sun ka ɗauki wanga iko ya wata 3 da an ka samu na embargo. Don dan a taimake su, a taimaki ƙasa gaba ɗaya, don waɗannan abun ga waɗannan matsaloli da muke cikin su a kawo mana saukin su, ba ma da ba ma saukin da za a kawo ba ma saboda CNSP, saboda duk gudan 'yan ƙasa ne, gudan 'yan ƙasa ne za a kama saukin nan insha Allah.
Sai mu isa a jihar Maradi, inda a yau ne gwamnan jihar ta Maradi, kwantarola jihar na ɗan sanda Isuhu Mamma, ya kai ziyara aiki a babban asibitin Maradi. Muhammad Atan da Isuf Suleiman sun aiko mana da wannan rahoto daga Maradin.
A yau Juma'a ne gwamnan jihar Maradi, Controller Janar na 'yan sanda Isufu Maman, tare da tawagar da ke mara mishi baya suka kai ziyarar aiki a babbar asibitin Maradi CHR, inda ya samu tarban ma'aikatan asibitin ƙarƙashin jagorancin DRSP na jihar Maradi. Wannan ziyara ya yi ta domin ganin musamman bangarori daban-daban na yara wanda aka yi sani da cewa da pediatry, yadda aka karɓe su yaran da irin matsalolin da suke ciki. Bayan ziyarce-ziyarce bangarori daban-daban na yara, gwamnan jiha ya yi jawabi kamar haka.
Saboda mu ga yanayin da likitoci da ke 'yan kwamaso da gidan likitan yara ƙoƙarin suke badawa da saboda kula da lahiyar yara. Mun zo saboda mun samu labarin cewa wallahi ma'aikatan nan abun ya kai inda ya kai, aikin ya musu yawa. Muka zo mu gani da kanmu, gani menene ke muhalin wannan aikin da ya musu yawa. Muka tardo lalle an ba mu bayan da cewa wani bi ana samun mutum 50, mutum 60, yaro 50, yaro 60, har 70, wani bi har 100 ake samu a yini ɗaya. A yini ɗayan nan kuma ma'aikata ba su ci su huɗu sun yi yawa. Ku tabbata cewa kenan mutum huɗu zai kula da yaro 50, 60, 70 ko 100, abun zai kawo matsala. Lalle ne mu zo mu ga yanayin da suke ciki saboda mu jinjina musu saboda aikin da suke yi tukuri don su tabbatar da kyauta lahiyar wannan yaron namu. Mu kawo musu namu goyon baya saboda mun samu bayani gamsashi da cewa suna aiki yadda ya kamata. To amma matsalar da ke da kwai ita na ce muku ce ta ƙarancin ma'aikata, inda za a samu mutum huɗu su kula da mutum 50, 60, 70 ko 100. Kun san tabbat wannan aikin ana yin shi, amma babu tabbatar cewa da an yi aikin yadda ya kamata a cikin natsuwa. Saboda shi ma'aikacin likita in zai kula da wannan, zai kula da wannan, zai kula da wannan, yara ne, sai ka samu yaro biyar, shida, 10 gaba ɗaya sun zo tsaye suna aje su gaban ka, ka kula da su. Ka kenan tana yiwa cikin wannan aikin wani bai samu cika kulawa. Ba lahin likita ba ne, mai karamcin ma'aikata shi ke kawo wannan. Da haka muka zo mu ga yadda suke ciki, mu gaishe su saboda abin suke yi yau da gobe, mu ji matsalolin su saboda mu zauna tare da magabatan su da su din da masu hannun da shuni masu kama cikin kiwon lafiya, don mu zauna duka tare mu nemi hanyoyi na huta cikin matsalar daga nan cikin jiha ta kwana. Idan muka kare wannan, tabbas za mu kai kukanmu kuma in Yamai saboda a kamun taimako na dindindin wanda ba za mu kuma cikin wannan matsalar ba ta karamcin ma'aikata a cikin likitan yara da yan kwamaso.
Gwamnan jiha ya ida wannan ziyarce-ziyarce da jinjina ma ma'aikatan asibitin tare da kira gare su da su ci gaba da yin ayyukansu yadda su.
Har ila yau a jihar ta Maradi, a ranar Laraba da ta gabata ne aka yi wani zaman taro na yin nazari na tsaye da ranar da za a saki gonaki a jihar ta Maradi. Hajiya na Hadiza Labo tare da Nasir na Kakale sun aiko mana da wannan rahoto.
Wannan zaman taro na tsaye da ranar sakin gonaki a cikin jihar Maradi kowace shekara akan yi irin shi da zarar wannan lokaci ya yi na girbe albarkatun gonaki. Gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Mamman Isuhu ya gaito duk wani mai faɗa a ji a fannin noma da kiwo da sarakan gargajiya da shugabannin gundumomi, tare da kasancewar shugaban majalisar jiha Dokta Lawali Musa, da kuma shugaban da ke kula da kofocewa da ma'aikatar na mai kula da hilaye da kuma hidda burtala a jihar Maradi Malam Galo Badaji, tare da kasance mai martaba mai wuƙoyanka Sultan na Maradi Ahmed Alzaki, da kuma wakilin shugaban da'irar Maradi da bai samu kasancewa a wurin taron ba. An yi jawabai da dama, kamar na shugaban ma'aikatar ta kofo Malam Gallo Badaji, sai kuma jawabin wakilin shugaban da'irar Maradi, shugaban majalisar mashawarta Dokta Lawali Musa ya jawabi kamar haka.
Domin tsayar da rana ko ranaku na sakin gonakai abu ne mai mahimmanci sosai ga kwanciyar hankali a cikin al'ummominmu. Kuma kamar yadda kuka sani, tsari ne wanda gwamnatin ƙasarmu ta tanada da jimawa. Rigakahi ya hi magani. Mu tsayar da rana ko ranakun da ya dace a saki gonakai, mun san lalle ba ɗan ƙaramin aiki ba ne ba. Saboda wannan, na ɗaya dai aka kira kowa da kowa, ko in ce wakilan duka rukunai. To kuma duk wanda ya zo nan wurin ya kamata ya kawo tashi gudunmawa. Abu ne ake so a yi cikin tsanaki, cikin fahimtar juna.
Bayan wannan jawabi na tunatarwa, sai kuma jawabin buɗe zaman taro da gwamnan jihar Maradi ya yi, Kwantarola General na 'yan sanda Isuhu Mamman ya yi kira ga ɗaukacin mahalarta taron a matsayinsu na wakilan al'umma, ya kamata ƙone daga cikinsu ya kai wannan saƙo a cikin al'ummar da ya wakilta, na nuna mishi an tsaida wannan rana ta sakin gonaki, kuma ga yadda ya kamata kowa ya ɗauki hamzarin kammala kayan shi na gona kafin lokacin. A yankin Bermo an tsaida ranar 30 ga wannan wata da muke ciki na Nuwamba. Yayin da sauran gundumomi kamar Tesawa da Kwaro, Age, Gazawa, Madarunfa, Gidan Rumji, Meyi da Maradi su kuma sun dace da ranar 20 ga wata na Disamba mai zuwa. An samu wani rashin jituwa tsakanin manoma da makiyaya a yankin Danja, wanda aka samu asarar rayuka. To a nan fa kira ga magabata shine a kowane lokaci da makiyayan da manoma ƙone ya bar ɗaukar hukunci da kanshi, domin akwai inda ya kamata a hidda ma kowa hakin shi a wurin iko.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mama ya kai ziyara a wurin nan da ake hudda zinariya da ake ce ma Kwandago.
Bayan ziyara ta farko cikin karamar hukumar ta Ɗan Isa mai nasaba da gani da ido da kuma sauraron waɗansu bayanai da suka jibanci ramummukan na haƙar zinare a Kwandago da ke tarzar kilomita 6 da da'irar ta Ɗan Isa, wacce ke rufe yau da shekaru guda 2 da suka gabata, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ke mara masa baya, sun kasance ne a ɗakin shawara na barikin ta Ɗan Isa da zumar ganawa keke da keke da al'umma masu haƙar Maraɗin ya jaddada ƙaryata shi ta citan da waɗansu al'umma ke yi bisa kansa na ganin yana amsa kuɗi ta hanya ɓarauniya, kan yadda ya kamata a ci gaba da iba ta ɓarauniya hanya a garin na Kwandago.
Ranar wanka babu ruwan cibiya. Mun zo saboda mu jaddada jama'a da gwamnan jiha, ni Controller General na 'yan sanda Mamman Isufu, zan fitan cewar tun zawata har zuwa yau. Da yawa daga cikinku ina ganin su sun sha zuwa gurina Da dare da rana, amma su sani su yi imani da Allah. Idan mu baka ɗin kai ba kai tsakanina da kai sai Allah. Ba ni yarda da ka biyo ta wani inda za biyo a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan a kaguri na. Na ce idan inda ina son cin hanci ba ni zama gwamnan jihar Maradi. Inda na fiton nan daga ni sai Allah sai ofishi na, dosiye guda kowane ɗauka ya yi zance miliyan 200 ko 300. Kenan inda zan zuwa kai da ni sai Allah mu zance miliyan 200 ko 300, abun zaka bani daga ni sai kai sai Allah. Na baro shi na zo nan saboda aikin ƙasa. To ya kamata mu san su gane. Yau mun ce muna aiki da doka, mun san da tabbat ana zuwa cikin dare ana kumbiya-kumbiya ana gina zinari ba tare da sanin magabata ba. Kuma wannan sha'anin ya shaye ku duka, kowa da rijiyar shi mun sani ha ake rufewa. Da aka rufe kuma ta ba da damar cewa yanzu lokaci ya kai inda za a kan farashin ya yi sama. Kukan da ya faru shine farashi ya kai inda talaka bai iya kai kallo. Inda yana jika 50 ko 30, na tabbata ba ku zawa kuna ihu hakuna an ba gwamnan kaza. A yanzu nake mun gana dala sisi bai shiga tsakanin da wani dan kwandago, ban ce ba soji ko dan farar hula ko civil, bai ba dala sisi ba na kan ni in gyara mai ya samu hanyar zuwa kwandago. Ba a nema ne ba, an nema da in ba da wannan hanyar na kiya. To shi ke sa ake zawa ana yada labarun ƙarya ta cewar ana rabawa da gwamna. To ku ji ta bakin da gwamnan jihar na Maradi ya ce muku sisi wata 3 yau da kwana 2 nake na jihar Maradi ko taro bashin tsakanin da wani akan zancen kwandago ba, ina so in shiga ko ina so a mana hanya.
Bayan jawabai daban-daban da aka yi, musamman na shugaban da'irar birnin ta Ɗan Isa wanda ya barka da zuwa da kuma shugaban gundumar Madarunfa, taron ya gayyaci mutane guda biyar ne wanda suka zama wakilan al'umma don tofa albarkacin bakin su da ba da nasu ɓangare bayanai kan yadda ya kamata a bisau da kafa a warware wannan matsala cikin raha da kuma begen shuna kan yadda ya kamata a dawo da cin albarkatu na garin Kwandago, abin da al'umma da dama ke shira.
Ka me haƙuri, ba da dogon lokaci ba 'yan Allah da wani za a buɗe shi. Amma kun san bai yiwuwa yanzu zuci mu kawai rana kaza mu za a buɗe mu. Ba zai yiwu ba. Mu kula da wannan. To dan Allah ne haƙuri ne biyayya ga abin da ya ce. Wannan yana mu alkunya ne, bai ce mu rana kaza. Amma mun san insha Allah wurin nan yana kusa. Kenan mutum yana da wani abin da za a yi da sauri, ya kamata na nesa shi ce shi ƙara ke abin da yake yi. Kuma muna roƙon Allah, Allah guso da lamarin nan kusa domin mu san biyan buƙatar.
Ko da yake a nasa ɓangare shugaba wanda ke kula da ma'aikatar kula da ma'adanan ƙasa, Malam Nuhu Musa, bai kasa a gwiwa ba wajen bayyana ma al'umma abin da dokokin ƙasa suka zayyana da kuma yadda ya kamata a cimma burin da ake buƙata a game da wannan arziki na zinari da ke garin Kwandagon. Abin shira a gani a nan shine me gobe za ta yi a game da ramumukan na haƙar zinari da ke garin Kwandago da ke tazar kilomita 6 da da'irar ta birnin Ɗan Isa, abin da al'umma ke jira kenan.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen labarin namu na yau.